Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum 'yan gurbi hilin kokowa, kuna lahiya gari ya zaman duniya. To na dai ji wani bokal da yake dai ban shiga bincika ko na wane ne ba. To, ni a cikin harakar kokowa wadda ta shahi kokowar Nijar, haƙiƙa ba shige na niyya ba, yin tana niyya ba, wai ta an kai labari na nika ba su ba na banza haka. Kowane ne duk wanda ya riga ka duniya dole su sa abin da baka sani ba. Tunda ni magana da ni na yi bisa ga haraka kokowa, abu ne wanda an ka yi shi saman kaina, ni ga an yi shi bisa gare ni, shi yasa ni ba da labarin shi yanzu. Kuma waɗanda an ka yi gabansu suna nan da ransu, labo mai ƙaho dai shi a gidan gaskiya, shi allahira. Amma dukkan wanda zan ba da labarin gada zan ba su a yanzu nan, a tai a bincika kuma a tattambai su tsakani da Allah. Na farko wanda labarin da zan ba suwa akwai Malam Barka, ko da shi na nan da rai ne yanzu haka, shi a DTN na kokowa tana cikin ƙasar Nijar. Sannan akwai Asuman Manga, yana can shin da rai ne bai mutu ba. Akwai Ali ɗan Malam, shina nan da rai ne bai mutu ba. Akwai Muhammadu Idi, yana nan da ran shi bai mutu ba. Bar mu lalle yana nan da ran shi bai mutu ba. Da masu Alasan, shi ma yana nan da ran shi bai mutu ba. Akwai Salihu Ibrahim ɗan gidan Tukur, shi ma yana nan da ran shi bai mutu ba. Akwai Mamman Bashir, shi ma yana nan da ran shi bai mutu ba. To duka daga cikin abin da zan gayi, in akwai in na haɗi ƙarya daga cikinsu, duka suna da ransu, wani hita ko hicewa ne maganar da ka faɗi ƙarya ne. Saboda haka zan gaya muku yau kuma magana ga tun 93, shekara 31 nike muku wagga magana. Magana shekara 31 na tun mulkin Mamman Usman hawan shi. Da an kai kokowa lokacin Bumburutu, waɗanda suke duk zazzana muku suwa, su ne an nauyi. Akwai mai nauyin kilo 100 da fiye da 100, da mai kilo 86, da kilo 75, da kilo 65. Ni waɗanda muke 'yan katagori guda, da ni da Salisu Ibrahim ɗan gidan Tukur da Mamman Bashir da ni Mano daga yi muku wagga hira, mu muke nauyin mu ɗaya. Abinda mun kai mun kwanan mu 40 ana tireni, kwanan mu 40 muna tireni a nan Yamai. Abinda mun kai, shi Salisu Ibrahim shi ke kada ni, shi ke kada ni, shi kuma Mamman Bashir ga kada shi, shi kuma Mamman Bashir ni ke kada shi. Abinda an kai da an ka hidda Salisu saboda kilanni ne sun wuce namu, ni ina suwa san sanki, Mamman Bashir yana suwa san kat, shi na suwa san tura, yana suwa san kat. Aka zo aka haɗa muku kowa da shiya, abinda ni yi kahi da shi kahi wajen kahi tara mun kai, ba inda ya samu kayi gare ni. Ga na uku wanda an ka ce yanzu za a yi kokowa ƙarshe, kowa ya shirya, duk wanda an ka ci ga wanga lokaci to shi za a sallame shi ya tahi. Na zo aka haɗa mu, na yi mun ka yi kwamba uku ni da shi, ni mishi kayi uku Mamman Bashir. Amma duk an ka yi ta an ka gama, yana nan ba a an ka ce zai yi mini deziyam saboda in za an tarnama da shiya. Duka da an kai an ka gama, Mamman Bashir shi ya hau kokowa, ba a sa ni ba.
Kuma waɗanga da duk zana da ransu, ku tuntuɓa ku jiya. In akwai abin da ya yi cikas gare ni da ban yi kokon nan ba, sai a haɗi. Kenan duka rayuwa ta duniya, ko menene, komi makaminka, akwai radda za ka yin wani abu wanda sai dai wasu su haɗu da ka yi. Kuma shi wanda an kai ma, in shi maye ya mance, mai ɗa ba manta shi kai ba. Amma ba hau kokon nan ba, 'yan kokowa duka gaba ɗaya sun kai garab sun ka ce ni na ya cancanta ya hau wannan wuri. Amma saboda so, in kana son mutum dole na duk komi laihi ne baka ganin wanda kaka, baka ganin laihin wanda kaka so. An kai an ka gama shi an ka aza wurin kokowan nan. Lokacin da 'yan kokowa sun ka ce ba su yarda ba, ni zan yin ta. Lokacin na an ka zaka an ka ce mini sai dai in yi kokowa da sunan Mamman Bashir, in yi kokowa da sunan Mamman Bashir, tun da an riga an rubuta suna ne. Nan ne ni ce to shi ta shi ban yi. Kenan ni duk abin da ni gayi, mutum ba ya zauwa ya ce mini ni ƙarya ni kai, farinta baƙinta, a'a. Shekara 31 yau, shi wanda ke maganan nan, wanda ya ce a tambaye ni a yi kaza, a tambayo mini shi wannan lokaci shekara nawa gare shi ko SK ya san da an yi wanga. Kenan ita duniya duk wanda a bisa garata ba yau na aka yi ba. Shi muharin kuma kishiya kowa ya san ba daɗi gare ba, zaunana ake da ita. Kenan duk wani abu in wanda sun ka ce farinta baƙinta ga wadda take, to ga wadda take na hiddo ta haza. Kenan saboda haka kar mutum shi yi mana karatun kura a zaka ai ta tunanin ciya a wani bai san komi ba, ƙarya kai. Ai wagga salula da kuka gani, duk abin da kuka yi, in ma baka zo ba dai salula ta zo. Kenan yanzu duk abin da aka yi ɓoye yanzu ga hili na aka yi ne, mutane su ba kansu lahiya. Kuma duka dai a yi a gama yau na ranar Juma'a, ko menene za a yi. Farjidan Ufana Musa ai shi na ab farjidan, amma wajen isfar illa iyaka sai an ɗauko an gwada mai, ba shi zai ɗauka ba. Kenan waɗanda ga ɗauka suna a can da aiki, wanda a tsarkakakke in kun yi aiki na ƙasa Allah ya sani, in ba ku yi ba Allah ya sani. Wannan kuma ba ku hana a faɗi, kuma ga ku ga Allah. Duk yadda kaka tsammanin kai ma wani, kai ma sai an yi maka haka nan. In dai duniya ta, in dai ka ɓaci mutum da azahar, kai ko kai sauraron ɓacin da za a yi ma da la'asar. Ina fatan Allah shi ba mutanenmu sa'a bisa ga waɗanda za su zakkuwa gare su. Salamu alaikum. Kuma magana ta uku, magana wadda ne ta Isaka Isaka. Shi lalle ni ban je ba can, amma waɗanda sun kai kokowa, waɗanda an ka ce su hito su yi kokowa a yau kinnan, kowa shi kama da gaske shi bi ɗan makainai wuri, suna sun ka gaya mana zakkuwarsu nan, sun ka ce lalle yau ga kokowar da sun kai, wane ya samu nasara gaban wane. Sun faɗi Mansur ga kokowar da ya yi fara an kasa, amma yanzu ga wagga da an kai ta a sallamo wanda bai samu nasara ba shi taho, ga nasarar da Mansur ya samu. Ita ce ya sani ya bayani. Kuma wani ya ce nan take akwai wata magana da Isaka ya yi gaban mutane wanda ya ce shi kokowa in dai kokowa ta hatta haɗa shi da mutum, shi wallahi ba magana shi ba da kayi. Kenan ni maganar da na faɗi kai Isaka, ni dan 'yan ƙasa su yi koyi da ita na, saboda a baro harsa 'yan kallo da ai ta tunanin wani kayi na ya basuwa. Shi an maganar da ni, amma waɗanda ke dibin kamar wani abu na ni yi kai ne, ban yi hira da shi ba, ban yi kaza ba, a'a. Ni maganar da ni zan shi Isaka a tabbatar da cewa shi wani abu na cikin kokowa tun daga matsayin da gare ita. Kuma kokowa ba ta da wani matsayi da wani garanti in banda a ce kayi kayi shi ne kawai. Amma maganganun da duk za su kasancewa har a yi masu fassara ba haka nan ba, ta rage ga mai hawan jaki. Ne na faɗi Kuma abin da ya sa ni faɗi, ni ban faɗi lala ba ta hanyar magana Isaka. Ni na faɗi saboda na kowa ya san zarumtakar da gare shi. Ni ita ta ne mai kwaikwaya da ita shi wanda bai yi kuma shi yi wanda ya iya yi. Ga abin da ya sa na yi waɗanga bokaluka, saboda inda duk za a tura su a tura. Ni ba ni da wata manufa ga 'yan kokowar Nijar. Lokacin da ni yi kokowa, ni Mano Mai Dala'ilu, an yi ɗauka ta ana kasuwa dare ko rana, in ta in yi baƙin ciki na hannu ƙare yau na bari babu ɗan kokowa yau da Nijar za a cewa an kasuwa in tahi in yi kuka da dare ko in yi wani baƙin ciki ko in hana ma kaina kwana saboda wani bai samu wuri ba ko wani an kasa. Ni ba haka take ba. Lokacin da na yi kokowa na yi da na sha lattuzun nan kayuka na babu ɗaya wanda ya kama min baƙin ciki. Da haka yanzu babu shi wanda za a caya wangana ni kaso ban san wanga, wanda duk ya zarge ni da haka nan shi da Allah. Bakin magana kenan. Assalamu alaikum 'yan gurbi hilin kokowa. Kuma abin da zan gaya muku jama'a 'yan ƙasa gaba ɗai, babu shakka mu abin da a kira gare mu ko gobe ko jibi, in mutum na so hijiya, in bai so shi bari, mu 'yan ƙasa su zan yanki guda, su zan baki guda cikin tahiya ƙasa, tunda haƙiƙa shugaban ƙasa Bazoum duk inda zai hawan magana cewa shi kai 'yan ƙasa su zan yanki guda, a bar bambanci kuma a nemi zaman lahiya, shine a arzikin ƙasa. To da haka mu kiran da muke, duk wanda an ka ce ya zaka da sunan ƙasar Nijar zai bugawa ko ƙasar Shin hike, to a ɗaukai ɗan ƙasa na, saboda da sunan Nijar zai kokowa. Kuma har wanda kaga ya yi tunanin ciya ya an kada wanda bai so sadda ake kokowa ta takobi ta ƙasa, har yi murna cewa an kasai ga wagga kokowa, to in dai ya tahi ya tsara kai ne zai san kamar ya haita daga cikin ƙasar Nijar. Saboda haka duk mai jin ciwon ƙasa ta to hiji ciwon da za a yi ma ɗan ƙasa ta shine kawai a abin tunani wanda ya kamata mu sa gaba, mu yi addu'a ta zan wuri guda, kamar yadda Allah ya ce wa atasimu billahi wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu riƙe giya ta musulunci guda ce, kan mu rarraba. Shine ake nuhi ga wagga kokowa da za a yi. Kowa shi aje wata adawa ta jaha, a komo ga adawa ta ƙasa da ƙasa wadda za a tunanin ɗan Nijar shi kaye a yi kuwa, ba a kada ɗan Nijar ba a yi kuwa. Shine abin da mun ka sama gaba. In sha Allahu in an kai haka, duk addu'ar da mun kai Allah zai karɓa ta. Sannan kuma shi yaro wanda ke cewa a bar saurari na ni manahiki na, shi wannan lokaci da na yi kokowa ina ganin yana can cikin ciki, can na ma haƙe lahira, tunda zaman cikin ciki kamar zaman lahira ne, tunda lahira ba a bawali ba a tutu, shi ma zaman ciki ba a bawali ba a tutu, amma kuma ana da rai. Kenan duk abin da zai faɗi ya faɗi wannan kai ne na yayyima, amma ni abin da a tunani na duka ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, kuma ni ba ni da wani yanki. Duk wanda Allah ya ba sa'a ni nauni. Saboda haka da ni yi shan kayuka na lokacin da nika kokuwa babu wanda ya kama min. Saboda haka yanzu ba ni baƙin cikin da cewa in zaka in yi ta tunani da an kakar da wani, a'a, abin da za a yi kokowa dama haka taggada. Hakan gane jama'a, wanda ya yi ladabi ga uban wani Allah zai kama mai, wanda ya ɓata uban wani shi ma ai sai an ɓaci uba ne. Saboda haka duk abin da mutum ya yi kai ne na yiwuwa. Ni dai zuciyata guda ta bisa ga 'yan Nijar duk inda suke. Kuma wanda ya zarge ni da wani hali wanda ba ni da shi, ga Allah nan ga ni ga shi, Allah shi ya ɗiban mana haƙina bisa ga abin da nika nuhi.
Kai ko da ba ka suna ba haka kaka nuhi ba. Ita gaskiya an ce ku faɗi gaskiya walau an fusukun ko bisa kanka ta biyo ka faɗe ta. Ba ke iyaka abin da zan gaya muku kenan ‘yan Nijar, salamu alaikum.